Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a nan Zakiza TV. Hafsat Zaki sunana, kuma kamar kullum ne ke kwarara bayani. Barkanku da shigowa Duniyar Mamaki. Sabon shiri na wanda zan riga kawo muku labarai daban-daban a faɗin duniya. Labarai na asali waɗanda suka faru da mutane, za mu je mu binciko kuma in zo in gaya muku. Sannan kuma ku tabbatar da cewa kun ajiye sako, wato yanda za a yi a yi maganin wannan matsalar. Wannan labarin da zan baku na yau labari ne wanda ya faru da wani. Jama'a masu sauraron mu, ku baza kunne, je masu kallon mu, ku baza kunne, ga ku damu da ni, aikin rediyo ya riga ya riƙe mun kullum ce masu sauraro. To wannan aboki ne da aboki kuma sun taso tare, abokantaka su dai ta kai kimanin shekara 25 suna tare. To a cikin lokacin da suka cika shekara 20, lokacin ɗaya abokin ciwon ƙoda ta same shi. Da ciwon ƙoda ta same shi, shi kuma abokin ne yana mishi kallon ai mun tashi tare, mun yi makaranta tare, komai namu tare yake. To ai yanzu mun fi ƙarfin abokantaka, mun zama yan uwa. To da ciwon ƙoda ta kama shi, ana ta nema ba a samu ba, sai abokin ne ya je aka gwada tashi. Da aka gwada tashi kuma sai wannan ƙoda ta yi daidai, sai aka cire na abokin shi guda ɗaya aka same shi. Har suka yi jinya tare, suka warke tare, kuma aka sallamo su suka dawo gida. Dan suna zaune ne a gidansu ɗaya abokin. Shi kuma wannan abokin da ake zaune a gidansu yana da mahaifiyarsa kuma da ƙanwarsa mace guda ɗaya da kuma ƙannensa maza guda biyu. To shi ɗaya abokin a wannan gidan yake zaune. To suna nan, bayan sun dawo sun samu sauƙi kuma sun samu lafiya, sai shi wannan abokin ya nuna cewa shi fa a duniya babu wanda yake so sai kanwar abokinsa. Shi ita kuma kanwar wannan abokin da ya zo ya same ta ya ce mata shi yana son ta soyayya mai ƙarfi. Ita kuma sai ta nuna masa cewa ai kai yayana ne, to ya za a yi in yi soyayya da yayana? Ni a gani na kai jini ne, ka zama dan uwa, saboda haka dan Allah kai haƙuri, babu maganar soyayya tsakanina da kai sai dai mutunci, domin kai yayana ne. Sai nuna mata lallai lallai fushi yana son ta, ta nuna cewa ina ba zai yiwu ba. Kawai sai ce to shikenan, babu damuwa. Da ya kama hanyar sai ya tafiya, bayan sati 2 yarinyar nan sai aka zo aka tsince ta a daji, an haɗu an mata fyaɗe. Aka zo aka ɗauko ta aka kawo ta asibiti, aka yi ta jinyanta. Bayan an yi jinyanta, 'yan sanda suka shiga bincike. Bincike ya tsanani ya tsanani, sai aka gano cewa shi fa wannan abokin yayan nata shi ne ya je ya taro maza, ba idan na ce maza da yawa kenan, ba namiji ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, ba biyar ba, ba shida ba. Jama'a masu kallon mu, maza 12 ya tattaro su suka zo suka makanwar wannan abokin nashi da ya bashi kyautan koda fyaɗe. Jama'a masu kallon mu, idan har wannan abokinka ne kuma wannan yarinya kanwarka ce, wani irin mataki zaka ɗauka? Ku yi subscribing Zakiza TV kuma ku ajiye mana tambayoyi, ko kuma in ce ku ajiye mana amsoshi na wannan tambaya, kuma idan ku ne ya faru da ku, ya za ku yi? Duniyar Mamaki, huta lafiya.